إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da nake magana muna daren Asabar ne, daren 13 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka komowarsa Madina yau shekara ta 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris 2024. Wannan shine ƙasar na 167 daga cikin jeren giyan kasussukan karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa daga wannan masallaci namu na Aljami'u Salafi da ke Muciya, Sabon Garin Zaria, Kaduna State, Nigeria. Karatun da babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani ya mataki da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Jama'a, ban gushe muna tafsiri daga Suratu Ali Imran, sura ta 3 a cikin ainihin Alkur'ani, a inda muke karatu har muka shiga tafsirin daga ainihin aya ta 45. Muna cikin bayanai dangane da sharhinta sai ainihin lokaci ya ƙure. Malam zai fara karanto mana dai daga aya ta 45 ɗin ne insha Allah, a inda Allah maɗaukin sarki ke cewa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Na'am.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da mana bayani yake cewa id qalatil mala'ika. Idan ba a manta ba, tun daga jiya kissa ta juya zuwa ga ainihin mutan gidan ainihin Imran ko? A inda ake bayanin na Maryam cewa Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe ta, ya tsarkake ta, kuma ya zaɓe ta akan sauran matan zamaninta. Allah ya umarce ta cewa ya Maryam qunuti li rabbiki, ya ke Maryam ki kasance mai biyayya ga ubangijinki, sannan wasjudi, ki dinga sujada, warka'i ma'ar rakin, ki dinga ruku'u tare da masu ruku'u, wato mana ki dinga sallah tare da masallata. Sannan Allah ya juyo akalan magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa zalika min anba'il ghaib. Wa'annan duk kinsoshi da ake baka labari suna daga cikin labaran gaibi wanda babu wanda ya sani sai Allah. Allah madaukin sarki yake cewa nuhihi ilaika, wanda muke maka wahayi zuwa ga, muke yin wahayi su zuwa gare ka. Allah ya ce wa ma kunta ladaihim, Allah ya ce kai manzo Allah sa ba kasance tare da su ba, izulquna aqlamuhum, yayin da suka jefa alƙaliman su. Musu aka yi, wannan ya ce shi zai, almajiran ainihin Imran, kowa ya ce shi zai ainihin rena ainihin Maryam, wannan ya ce shi ne, wannan ya ce shi ne. Da musu ya yi musu, su dama a zamanin su in an sami irin wannan aka ce akan yi ƙura'ani, aka ce suka je kogi, aka ce to duk wanda aka jefa, ya jefa alƙalaminsa ya tabbata bai tafi ba, to shi ne zai ci gaba da riƙe Maryam, wanda kuma duk ƙasa ya wuce ruwa ya tafi da shi to shi kenan. Da aka jefa sai ya zama ainihin alƙalamin ainihin Annabi Zakariya shi kaɗai ya tabbata a ruwa bai tafi ba. Daga nan ne suka gabatar da Annabi Zakariya akan cewa shi ne zai ainihin rena Maryam. Daman ainihin Annabi Zakariya duka ya cika qualities ɗin. Daga cikin qualities ɗin yana auren ƴan uwar ainihin Nana Maryam.
Na farko kenan. Na biyu kuma ya kasance daman malamin su ne. Na uku kuma daman jagoran su ne. Kuma na huɗu shi annabi ne daga cikin annabawan Allah. Ko ba haka ba ne? Kaga duka qualities ya cika. Sakamakon haka sai Allah madaukin sarki ya sa na Maryam ta taso cikin tarbiyya, tarbiyyan annabawa. Shine Allah yake cewa, Allah madaukin sarki yake cewa fa ambataha nabatan hasana, ko Allah madaukin sarki ya tarbiyyantar da ita tarbiyya kyakkyawa. Wa kaffalaha Zakariya, sai annabi Zakariya zama shi ne zai ɗauki nauyin ainihin mene kula da tarbiyyanta. Jama'a kun fahimta? To shine yana daga cikin hikimar Allah madaukin sarki sai ya sako ainihin tarbiyyarta ya fada zuwa wurin wane kenan? Wurin annabi Zakariya, dan ya zama ta saso cikin tarbiyya irin ainihin na annabawa. Shi yasa ta zama mai yawan ibada, ga ta ga gudun duniya da sauransu. To shine bayan Allah madaukakin sarki yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa ma kunta ladaihim iz yaqtasimun, baka kasance tare da su ba a lokacin da suke jayayya, wannan ya ce ni ne zan riƙe ta, wannan ya ce ni ne zan riƙe ta, kuma duk suna yin haka ne ba don kuma saboda kwaɗayin lada. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa mana mu kanmu a shari'ar mu cewa kafilul yatimin lahu aw li ghairihi, mai ɗaukan nauyin marayansa, maraya dan uwanka ne aka rasu aka bar maka shi, babanku ya rasu ya bar maka kani, muna fatan an gane, aw li ghairihi, ko kuma marayan da ba naka ba, ba danginka ba ne, ba ƴan uwanku ba ne. Annabi ya ce ana wa huwa ka hataini fil janna, ni da shi kamar haka za mu kasance a gidan aljanna. Jama'a kun fahimta? Allah maɗaukin sarki ka samu dace. To shine a yau Allah maɗaukin sarki ke cewa id qalatil mala'ika, ka ambata musu, ka iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah yake cewa id qalatil mala'ikatu, ka ambata musu ya manzan Allah, yayin da mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam. Allah ne turo su isar da sako zuwa ga ainihin na Maryam cewa inna Allah yubashshiruki bi kalimatin, lalle Allah yana miki bishara da wata kalma wanda wannan kalmar minhu daga Allah take. Sunan wannan kalmar shine Almasihu Isa ibn Maryam, shine Almasih Isa ibn Maryam, wanda wajihan fid duniya, kalmar shine Allah madaukin sarki ya jefa ta zuwa ga Maryam, wa kalimatu wa alqaha ila Maryam, shine Allah ya jefa ya turo mala'ika. Yau za mu je yadda kissa take a cikin Maryam. Da ba mu so karanta wurin ba, amma sai muka ga in muka karanta shine abin zai ƙara fitowa. Ina fatan an gane. Kalmar shine Allah madaukin sarki ya turo mala'ika Jibrilu ya ainihin ce kun zamo a cikin cikin Nana Maryam, fa yakunu, ko sai fakana, sai ainihin wane kenan, sai Annabi Isa ya kasance a cikin cikin. Malamai suka yi saɓani, cikin yayi wata tara, suka ce cikin yayi wata 9 ne kamar yadda sauran ciki yake. Amma wasu malamai suka ce a'a, daga lokacin da aka zo ai tana tare da jama'anta ne ta ja da baya, ko ba haka ba ne? Siyakin ayan ma yana nuna cewa daga lokacin ne ta samu ciki har kuma ta samu ɗa, shi yasa ainihin mutanenta suke ta mamaki, ko ba haka ba? Allah ka samu dace. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa inna Allah yubashshiruki bi kalimatin, Allah yana miki bishara da wata kalma minhu daga Allah take. Kalmar ita ce shine za a ainihin busa a cikin ainihin gabanki a ce kun zamo, fa yakunu, sai ainihin Annabi Isa ya kasance cikin cikin ainihin Nana Maryam. Nan take kuma sai naƙuda ya zo mata. Aka ce sunansa shine Almasihu Isa ibn Maryam, shine Almasih Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam. Shi ana danganta shi zuwa ga uwarsa ne ba zuwa ga babansa ba ne, saboda shi Annabi Isa ainihin Allah halicce shi ne ba tare da uba ba. Kuma wajihan fid dunya wal akhirah, yana da daraja, yana da matsayi a duniya da lahira. Sannan wa minal muqarrabin, yana daga cikin makusanta Allah madaukakin sarki. Sannan daga cikin bisharorin da Allah yake maki, wannan dan wa yukallimu an-nasa fil mahdi, zai yi magana da mutane a cikin tsumman goyo lokacin da aka haife shi yana jariri, wa kahalan, da kuma lokacin da ya girma, lokacin da ya kai shekara 40 Allah ya turo shi a matsayin manzo. Wa minas salihin, kuma zai kasance daga cikin bayin Allah. Duk wa'annan su ne bisharorin da Allah yake wa Nana Maryam. Qalat, sai Nana Maryam ta ce rabbi ya Ubangiji, anna yakunu li waladun, ya Allah ta yaya zan samu da, walam yamsasni bashar, ba wani namiji da ya taba saduwa da ni. Sannan walam yamsasni bashar, iyakan abin da ta faɗi a nan kenan. Za mu zo mu ji na kissar Maryam, ko ta ce walam aku bagiya, kuma ni ba karo bace. Qala, sai mala'ikan nan ya ce kazalika Allahu yakhluqu ma yasha.
Haka Allah maɗaukakin sarki ya halicci abu, yake halittar abin da ya ga dama. Idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani abu, fa inna ma yaqulu lahu, kadai Allah yana ce ma wannan abin ne kun, zamo, fa yakunu, ko sai ya kasance. Jama'a kun fahimta? Idan ba manta ba muna sharhi har zuwa gaban da muka ce malai yake cewa qauluhu wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, cewa Annabi Isa zai yi magana da mutane a lokacin da yake cikin tsimman goyo da kuma lokacin da ya girma. Ai yaɗu ila ibadatillah, tun yana ƙarami zai kira mutane zuwa ga bautan Allah. Za mu zo mu ji tun yana ƙarami da zaran ainihin ana zuwa aka fara zarginta a kai, Annabi Isa da zaran ya fara magana sai ce inni Abdullah. Kaga yana tabbatar da cewa shi ba Allah ba ne, ko ba haka ba ne? Inni wane? Abdullah, ni bawan Allah ne. Kaga yana tabbatar da tauhidi. To zai kira mutane zuwa ga tauhidi tun yana cikin tsimman goye. Cewa zai kira mutane zuwa ga ibadatullahi wahda, zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, la sharika lah, wanda ba shi da abokin tarayya, fi hali sigri, tun yana ƙaramin sa. Wannan mu'jizatan, wannan mu'jiza ce gagara ba dan gagararru kenan. Sannan wa ayatin, sannan alama ne ke nuna cewa Annabi Isa annabi ne daga cikin annabawan Allah kuma ikon Allah ne. Wa fi hali kuhulati, sannan zai ainihin kira mutane zuwa ga tauhidi lokacin da ya girma, hina yuhillahu ilaihi, lokacin da Allah madaukin sarki mai wahayi. Domin Allah yana ma annabawa da manzanni wahayi ne lokacin da ainihin suka kai shekara 40. Sannan wa minas salihin, sannan Annabi Isa zai kasance daga cikin bayin Allah na gargare. Ai fi qaulihi wa amalihi, zai kasance cikin mutanen kirki wajen maganarsa, wa amalihi da kuma aikinsa, wa amalihi lahu, ina fata an gane, wajen wa amalihi lahu ilmun sahih. Sannan wajen maganarsa da kuma aikinsa zai kasance ilimi ne wanda yake ingantacce, wa amalin salih da kuma ayyuka na gargari wanda Allah ya umurce shi da yi. A inda makaranta hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lam yatakallam fil mahdi, ba a taba samun wasu sun yi magana a cikin tsimman goyo ba illa thalathatun, sai mutane guda uku. Na farko shine Isa ibn Maryam, shi Isa shine Annabi Isa, shine wannan kissa da Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani ko. Sannan na biyu wasabiyun kana fi zamanin Jurayj, da kuma wani yaro wanda ya kasance a zamanin Jurayju, wanda aka yi ma Jurayju sharri aka ce yayi zina, alhalin ba shi ya zina ba ko. To shine da mutanen garin suka zo, Bani Isra'ila ne, suka kira Jurayju bai ansa ba, suka ce mahaifiyar shi ma ta zo ya kira ta, ta kira shi bai ansa ba. Wani bawa ne daga cikin bayin Allah, Jurayju sarkin sallah, yana sallah, mahaifiyar shi zo ta ce Jurayju, Jurayju, ta kira shi har sau uku, ya ce Allahumma ummi wa salati, ya Allah ga mahaifiyata na kira na kuma gashi ina sallah. Kawai sai ya ci gaba da sallah. Ta mai haka rana na biyar ko rana na biyu ta ƙara zuwa, rana na uku sai ranta ya ɓaci, sai ce ya Allah kaka ɗauki, ta ce ya Allah kaka ɗauki ransa har sai ka haɗa shi da sharrin karuwai. Nan da nan labarin Bani Isra'ila, shi yasa kada ka yadda uwarka ta maka baki, kada ka yadda uwarka ta ɓata rai a kanka. In ka ga uwarka ta ranta ya ɓaci, kai ta roƙanta, kai ta neman gafara a wurinta, kakka bari ta kusura ta gaya maka bakar magana. Idan ta gaya maka bakar magana, Allah yana karɓa fa. Kun ga Jurayju waliyin Allah ne, amma ya taɓa uwarsa, ya taɓa uwarsa, amma sai da Allah ya kama shi. Shi yasa iyaye ba abun wasa ba ne ya ku matasa. Abinda babanka ya ce yana so, matuƙar ba sabon Allah ba ne, dole ka yi. Kana so baka so, dole ka yi. Amma za ga matasa yanzu babansu zai ce za su yi mishi kaza, sai ce wai za su yi wani abu. Ai na babanka shi ke gaba da naka jama'a. Idan babanka ya ce yana son kaza, to ka bar naka ka ɗauki na babanka, shine daidai jama'a, matuƙar ba sabon Allah ba ne. Ku duba Jurayju, maman shi fa ta zo kiran shi ne fa yana sallah. Sallan da yake nafila ne ba farilla ba ne. Me yasa bai ansa kiran mamai mahaifiyar shi ba? Har mahaifiyar shi ta ranta ya ɓaci, ta faɗi magana a kansa mummuna, kuma sai da ya bi shi. Nan da nan labarin Jurayju ya bi Bani Isra'ila, ai Jurayju sarkin sallah, mahaifiyar shi ma ta zo kiran shi ma bai ansa ba, kaza kaza kaza. Wata karuwa ta ce Jurayjin bari na zan maku zan ku bar ni da shi. Ta shahara wajen kyau da rashin ji. Ta ginga zuwa masallacin Jurayju, ta je Jurayju ya banza da ita. Ana nan ana nan ta sauko, akwai wani mutumi da ke kiwo. In yayi kiwo in dare sai ya zo masallacin Jurayju, sai ya zo kwanta a ƙarƙashin bene suke saman, sai ya hau yana ibada ƙasan. Shi a ƙarƙashin nan yake zuwa yana kwana. Yana zuwa ya je ya afka mata kawai shikenan. Ta je ta samu ciki. Bayan ta samu ciki, mutanen gari wannan cikin ba ta ce ai na Jurayju ne. Kaga sharri ko bakin uwa.
Shikenan ana jira sai ran da ta haihu aka zo da ɗa gurin Jiraiju. Aka ce Jiraiju, Jiraiju, aka ce Jiraiju ma maman shi ta kira shi ma ya ƙi saukowa, ku rusa gidan, ku rusa masallacin. Da ya ji ana rusawa ya sauko, me ya faru? Munafikin Allah, kun san kullum mutanen banza suna son abu mara kyau ya samu bawan Allah. Suka yi mai duka, ya ce me ya faru? Suka ce wannan ɗan ai naka ne. Sai tuno da maganan da mahaifiyar shi ta faɗi. Jama'a kun fahimta? Kullum abin da muke faɗi, bayan Allah ma mutanen kirki suna laifi, suna laifi, kuma kan laifinsu Allah yana iya haifar da Allah yana iya dakatar da wasu matsaloli, yana iya dakatar da al'amura. Jama'a kun fahimta? Ai mun ba da Malam Abubakar Hussein yayi mana huɗuba akan kissan Annabi Yunus, ko ba haka ba ne? Annabi Yunus ana ganin mutumin kirki ba ne shi, annabin Allah ma. Ya je wa'azi, Allah bai ce ya tafi ba, ya tafi. Kuna fahimta na? Ya kama hanya zai tafi, ashe ya saba ma Allah. Ya shiga jirgin ruwa, jirgin ruwa ya ki gaba ya ki baya, sai da aka je tsakiyar teku. Aka ce al'ada dole akwai wanda ya guje ma, ba wanda ya guje ma ubangijinsa. Aka yi ƙura'a ta faɗo, suka ce to sai a ƙura'a, wanda ta faɗo kan shi to shine za a jefa cikin teku. Aka yi ta ƙura'a tana faɗowa wurin kan Annabi Yunusa, kuma mutumin kirki. Kaga kanshi al'amura suka rikice, ko ba haka ba ne? Saboda laifin da ya ma Allah. Mai yiwa kai da kai laifi, mai yiwa ni ne na saba ma Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu da halin da muke ciki a wannan ƙasa, ko ba haka ba? Saboda haka kowa ya tuba. Allah ya ce tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku mu'mine, kowa ya tuba zuwa ga Allah. Ina fatan an gane, dan ku samu babban rabo. Jama'a kun fahimta, mi ta tuba. Juraiju kun ga bawan Allah ne, waliyin Allah ne, amma ya saba ma Allah ta hanyar kin ansa kiran mahaifiyarsa. Sai ya ce a kira mahaifiyar shi, ya ce to kin ga halin da aka ciki, sai ki addu'a. Shi ma ya ce a bashi ruwa ya alula, ya alula. Bayan ya alula ya roƙi Allah. Bayan ya roƙi Allah ya ce a zo da yaron. Ana zuwa da yaron sai ya zunguri cikin shi ya ce ya babus, ya kai ɗan jariri, man abuka, waye babanka? Sai ya ce ra'il ganam, wannan mai kiwon dabbobin. Kaga yana cikin tsimman goyo magana. Nan da nan sai aka zo ana ta runguma Juraiju, ashe waliyi ne, bawan Allah ne. Suka ce za su yi mai gida na zinari, za su maida mai da masallaci shi na zinari. Ce a'a, ku maida min da masallaci na irin yadda kuka gan shi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau ko? Muhallin shahid a cikin kissan iyaye. Nan na ga duk matasa ne ke kewaye da ni, to kowa ya je ya duba in akwai wani sagi tsakaninka da iyayenka, kakka bari gari ya waye baka je ka roƙi gafararsu ba. Ka nemi gafararsu su yafe maka duk abin da suka ce suna so, ko ba su ce suna so ba, kai maza ka yi matuƙar kyautatawa ne. Ina fatan an gane, kana matashi ba daidai ba ne babanka a ce shine zai wankin kayan shi, ba daidai ba ne. Kaka ce baka da omo ka fita ga inda ake zuwa ana sana'o'i, ka je ka nemo, kai zaka dinga wanke babanka kaya, kai zaka dinga wanke mashi, ka goge mashi, sai dai ya zo tarar da kayan ka tsatsaf, ya zo ya tarar da kayan shi kai tsatsaf. Ina fata an gane, ya ce maman wannan fa a ce ai wani ne ya goge, sai ka ji ya ce Allah ya maka albarka. Wannan kalmar tana da ƙarfi. Duk wanda ka gan shi yana ta gudanuwa yana gudanuwa, albarkan iyaye ne wallahi. Ina ta baku misali da Malam Daurawa, ko ba haka ba ne? Malam Daurawa, kuna ganin irin albarkan da Allah ya cika Malam Daurawa, kowa ƙaunar Malam Daurawa yake, ko ba haka ba ne jama'a? Kowa ƙaunar Malam Daurawa yake saboda tsananin biyayya da ya ma mahaifiyarsa. Ina fatan an gane, wannan biyayyar da ya ma mahaifiyarsa sai Allah ya albarkace shi. Ta gaya mashi wata kalma da ya mata wani irin kyautatawa, ta ji daɗi, ta ji daɗi. Ana binta bashi ne, ya ganta cikin damuwa, mama menene? Shi kuma yana da asusun shi lokacin yana dan matashin shi, yana koyarwa a islamiyya, irin asusun ƙasan nan. Mama menene? Wallahi ta ce bashi ne ake bi na kaza kaza. Ya ce ya je ya ɗauko wannan asusun ya fasa, ya tattara kuɗin, ko kirgawa bai yi bai je kai ce mama ki biya bashi, sauran ki hidimanki. Maman shi ta ji daɗi har ta mutu bata manta da wannan abu. Ta ce kaga gidan nan na gado ne, ɗaki ɗaya kake da shi, in Allah ya da kafin mutu sai ka yi gida 10. Ya ce kafin mahaifiyarta ta rasu sai da ya gida 10. Yana daga cikin abin da ya sa ya ce bai samu ya gama karatun shi na university ba, ya fara karatu mahaifiyar shi ta fara rashin lafiya. Sai ya ce Allahumma ummi wa salati. Sai ya ce na tuno da maganar Juraiju, ko ba haka ba? Mahaifiyar shi ta fi son ya zama yana kusa da ita ya jinyarta, kuma gashi ya fara karatu. Jama'a ina nuna maka wannan ne saboda matasa ne, ba na fita daga maudu'i ba ne, ina nan akan maudu'i saboda na ga waɗanda ke kewaye da ni matasa ne. Kuma yana daga cikin matsalar da muke fuskanta, na sha faɗi a wurare daban-daban cewa sai malamai sun zo sun jaddada wa'azozi da nasihohi akan biyayyen iyaye Musamman ga yara waɗanda suka girma. Duk wanda ya girma ya aure shi kenan sai watsi da iyayen shi, sai wani occasion, sai wani abu ya faru ne za gan shi, sai dai ita mahaifiyar ta dinga bin shi. Wani lokaci idan ɗa ya kyautata ma uwar shi, saboda kyautatawa ma sai ga tana neman ta fashe da kuka, ita ta manta cewa abin da ta yi mashi ya fi wannan, ko ba haka ba ne? Ta sai da wannan bai da lafiya yana ta suma, a sai da wannan komai sayarwa za ta yi, in dai ɗanta ya kai labari ne ko me za ta iya sayarwa. Ina fata an gane. Sai ga uwa ta shiga wani irin yanayi saboda ɗanta ya kyautata mata. Ina fata an gane, ita ta manta mai abin da ta yi mishi. Sai ka ga uba da 'ya'ya zangara zangara guda 10, amma bai da lafiya, maganin za a dinga sayan mashi duk wata sai an yi karo karo, shi kadai kuma duk ya masu hidima suka zama yadda suka zama. Kowa da ya aure ya samu mata sai gaba, kowa da ya aure ya samu mata sai gaba. Jama'a kun fahimta? Saboda haka ina nasiha ga kaina ga sauran 'yan uwa matasa kan cewa albarkanku yana tare da iyayenku ne. Yadda ka kyautata ma iyayenka ne za ka samu albarka a rayuwarka. Idan ka munana ma iyayenka, albarkanka zai yanke. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Mun ji na biyu ko baya ga Annabi Isa, sai ainihin ɗa na uku shine manzo Allah sa su yake cewa wasabiyun akhar, da wani kuma yaro daban. Manzo Allah ya ba da labarin sa shi ma duk a cikin hadisin dai da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wata rana wata mata tana shayar da ɗanta, sai wani mutumi, babban mutumi ya zo wuce da manya-manyan kaya. Sai ce, ya Allah ka sa ɗana ya zama irin wannan. Shi kuma sai yana shan nono sai ya leƙo ce ya gan shi ya ce, ya Allah ka sa zama irin shi. Ya ci gaba da shan nononsa. Har annabi yana siffanta yadda yake son tsotsan nonon, tsotso tsotso tsotso. Can sai ga wata baiwa ta zo, ana dukanta, ana zane ta, ana dukanta, ana cewa qad zanaiti wa sarakti, kin yi zina kin yi sata. Ita kuma tana hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah ya, ana cewa kin yi zina kin yi sata, ita tana cewa Allah ya isan muni, kuma madalla da Allah ya zama shine majibincin al'amari na. Sai maman nan ta ce, ya Allah kaka sa ɗana ya zama irin wannan. Dan da ya leƙo ya ganta sai ce, ya Allah ka sa in zama irin ta. Nan da nan sai aka fara kusuba tsakanin ɗan jariri da mahaifiyarsa. Ina ba ta an gane. Shikenan ya ce wannan ya zo, na ce Allah ya sa ka zama irin shi, ka ce a'a. Wannan kuma ta zo, to sai ce wancan mutumin ya kasance jabbari ne, mai girman kai ne, mutumin banza ne, shi yasa na ce Allah kai sa in zama irin shi. Wannan kuma baiwan Allah barrantacciya ce, ba ta yi zina ba, ba ta yi sata ba, ana kallafa mata shari ta yi. To ni ma ina roƙon Allah ya sa in zama barrantacce daga aikata laifi. Jama'a kun fahimta? To muhallin shahid, duk duniya gaba ɗaya wa'annan guda uku su ne suka yi magana. Sannan akwai wani kuma guda ɗaya wanda manzon Allah ya faɗe shi kuma a cikin wata ruwaya, ina fata an gane, wanda ba a kawo shi a nan ba. Manzon Allah ya faɗe shi a cikin hadisin ashabul ukhdud ɗin nan ko? Wata baiwan Allah lokacin da ainihin mutanen gari suka yi imani, sai sarki ya sa aka haƙa ramuka a gefen hanyoyi. Duk wanda ya ce ya yarda da cewa Allah shine abun bauta, babu abun bauta da gaskiya a bisa cancanta sai shi, to a jefa cikin ramu, cikin wutan. Haka mutane suka yi ta imani da Allah, ana ta wurga cikin wuta, har sai da aka zo kan wata mata da ɗan ɗanta shi ma yana tsumman goyo, ta ja ta tsaya. Kun ji, kun san uwa da tausayi jama'a, kun san uwa da tausayi. Ita ta yi imani da Allah, amma abin da take gudun faɗawa ɗanta, ɗanta take ji. Ɗan sai ya buɗe baki cewa ya umma isbiri fa innaki alal haq, ya mamaki yi haƙuri ki faɗa cikin wutan domin akan gaskiya saki, akan gaskiya kike. Nan da nan matan ta faɗa wuta. Dama menene ba ɗan take ji ba, sai ga ɗan a cikin tsumman goyo ya fito ya ce mama ki yi haƙuri akan gaskiya kike, ki shiga wutan kawai. Su ne qutila ashabul ukhdud. Allah ya tsine ma ashabul ukhdud albarka, Allah ya tsine masa alhi, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya kyauta. To wa'annan su ne kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Malai ce falamma sami'at bisharatu Maryam laha bidhalika anillah, yayin da Nana Maryam ta ji bisharan da Allah madaukakin sarki ya mata daga Allah, qala sai fi munajatiha, a wajen munajatinta take cewa rabbi ya Allah, anna yakunu li waladun, ta yaya zan samu ɗa, walam yamsasni bashar, kuma ba wani ɗan adam da ya taɓa shafa na, ba wani ɗan adam da ya taɓa kusanta na. Taqulu kaifa yujadu hadha alwalad, ta yaya za a samu wannan ɗa da ake mun bishararsa, shine yujadu hadha alwalad minni, Wa ana lastu bi zati zawjin, ni ba mace, ni ga ni ba mai miji ba. Wala min azmi an atazawwaja, kuma baya cikin azamata, baya daga cikin niyyata in aure. Walastu bi bagiyan, hasha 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 Allah, hasha lillah. Wato mana kuma walastu bi bagiyan, ni kuma ba ainihin karuwa ba, wato mana Allah ya tsare ni daga zama haka. Faqala lahal malak, sai mala'ika ya ce mace anillah, daga Allah. Fi jawabi zalika, wajen fi jawabi zalika su'al, wajen ba da ansa akan wannan tambayar da Nana Maryam ta yi, sai yake ce mata kazalikillahu ya khluqu ma yasha, haka Allah ke halittan abin da ya ga dama. Ai hakaza amrullahi azim, haka al'amarin Allah yake mai girma, la yu'jizuhu shay'un, babu abin da ya gagara Allah madaukin sarki. Wasarraha ha huna bi qawlihi, sai fito karara a nan wurin sai yake cewa ya khluqu ma yasha. A can baya na kissan Annabi Zakariya ya fa'alu ma ya sha, ko ba haka ba? Nan sai aka ce ya khluqu, kaga wannan yana tabbatar da cewa Allah shine halicciwa ne kenan Annabi Isa. Ai haka za oke na yake cewa walam yaqul yaf'alu kama fi qissati Zakariya, bai ce yaf'alu ba, haka Allah ke aikatawa abin da yake aikata abin da ya ga dama, kamar yadda ya zo cikin kissan Zakariya. Bal nassaha huna, malam ya ce a'a, nan ƙarar ya fito yayi bayani ala annahu yakhluqu, Allah madaukin sarki shi halitta, li Allah ya baka limubtilin shubhatan, dan ya zama ba abin da ya rage na shubha ga wanda suke masu kawo mummunar zargi dangane da ainihin na Maryam. Wa akada zalika bi qawli, ya ƙarfafa wannan magana da faɗin cewa fa idza qada amran, idan Allah ya hukunta ainihin al'amari, fa inna ma yaqulu lahu, kadai Allah yake ce ma wannan al'amarin ne kun zamo, fa yakunu, ko sai kasance. Ai fa la yata'akhkharu shay'un, idan Allah ya ce abu ya kasance ba wani abin da ke jinkiri, ba wani abin da yake jinkiri. Bal yujadu aqibal amr bila muhmala, ina fata an gane, bila muhlatin, wato mana abun yakan kasance ne daidai lokacin da Allah ya umarni, haka abun yake kasancewa, ba a samun wani saurarawa. Ka kaulihi, kamar yadda Allah yake cewa ma amruna illa wahidatun, al'amarinmu ba komai ba ne sai face magana ce kadai guda ɗaya, kalamhin bil basar, kamar yadda ka san kifta ido, kamar kifta ido, haka al'amarin Allah yake. Ai inna ma na'muru marratan, kadai Allah yake cewa muna umarni ne so ɗaya kawai, la masnawiyatin fiha, ba a maimaita ainihin umarninmu. Ina fata an gane. Fa yakunu zalika shay'u sari'an, haka wannan al'amarin da Allah madaukin sarki ce kasance zai kasance cikin sauri, kalamhil basar, kamar yadda ka san kiftawa da ido. Wannan shine abin da ya zo a cikin suratu ainihin Ali Imran. Amma a cikin suratu Maryam, Allah madaukin sarki cewa wazkur fil kitabi Maryam. Na'am.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا.
Na'am.
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Allah madaukin sarki ke cewa wadhkur fil kitabi Maryama idhin tabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Allah ya ce wadhkur fil kitabi, ka ambata masu, kuma ka ambata masu ya manzon Allah sallallahu a cikin wannan littafi naka shine Alqur'ani, kissan na ainihin Maryam, idhin tabadat min ahliha, yayin da ta ainihin nisanci mutanenta, ina fata an gane, min ahliha makanan sharqiyya, ta koma can wani ɓangare ta ainihin ɓangaren gabas, wato mana tana tare da ainihin mutanenta ne, sai ta rabu da su, ta kama hanya ta bi ainihin ɓangaren gabas, ta yi nisa ta bace masu. Sai Allah ya ce fattakhazat min dunihim hijaban, sai ta sanya shamaki tsakaninsu, wato mana ta yi nisa ta shamakance tsakaninta da su. Allah ya ce lokacin da ta ware kanta ba kowa, fa arsalna ilaiha ruhana, Allah ya ce sai muka aika mata da ainihin ruhana, ai mala'ika Jibril. Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ruhil qudus huna mala'ika Jibril kenan ko.
Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka tura mata da ainihin ruhin mu, shine mala'ika Jibrilu. Fatamassala laha basharan sawiya, sai ya zo mata da misalin ainihin daidaitaccen mutum, wato wana mutum wanda yake cikakken mutum. Ta ware kanta ba kowa, kawai sai ta ga mutum tsalam a gabanta kawai. Qalat, sai ta ce mene?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Take cewa inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin ainihin ina neman tsarin Allah mai rahama daga gare ka, in kunta taqiya, matakar kai mai tsoron Allah ne, kai mai takawa ne. Qala, sai ce mene?
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Qala, sai ainihin wannan mala'ika bai ke cewa inna ma ana rasulu rabbiki, ni ba na zo in cutar da ke ba ne, ni dan saƙon ubangijinki ne zuwa gare ki, ba dan komai ba Allah ya aiko ni ne in maki bishara ko li ahaba laki, dan in maki baiwa, gulaman zakiya, da wanda yake tsarkakakke. Qalat.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Qalat, na Maryam sai ta ansa masa, ina fata an gane cewa anna yakunu li gulamun, ta yaya zan samu da, walam yamsasni bashar, babu wani ɗan adam da ya taba shafa na, wato mana babu wanda ya taba kusanta na, walam aku bagiya, ni ko ba karuwa ba ne. Qala, sai ce mene?
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Na'am.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Qala, sai ainihin mala'ikar da yake cewa kazaliki qala rabbuki, haka ubangijinki ya faɗi. Daga cikin maganganun ubangijinki a wurin shi yake cewa huwa alayya hayyun, cewa ki samu ciki ki haifi ɗa ba tare da ainihin aure ba, ba tare da ainihin wani namiji ya taɓa shafanki ba. Allah yake cewa huwa alayya hayyun, a wurina abu ne mai sauƙi. Allah ya ce zan yi haka ne wani ja'alahu ayatan, dan in sanya wannan ɗan ya zama aya, ya zama iko daga cikin ikokin ikon Allah, ya zama aya ga mutane, wa rahmatan minna, kuma ya zama rahama ga gare da gare mu. Ke wa kana amran maqdiya, al'amari ne ma wanda Allah ya riga ya hukunta shi, ko ba haka ba ne? Ba la mahalata sai ya kasance. Na'am.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Na'am.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Na'am. To bayan Allah maɗaukakin sarki ya ce mata wa kana amran maqdiya, al'amari ne fa Allah ya riga hukunta shi tun alawil mahfuz, sai ya kasance. Shikenan na Maryam sai ta sallama. Fa hamalatu, nan take kalmar Allah da Allah ya turo mala'ika da ya ce mata kun, dan ya zamo a cikin Nana Maryam, kawai fa ya kunu, kawai sai kasance. Nan da nan fa hamalatu, sai ta ɗauki da, ta ɗauki cikin wane kenan? Annabi Isa. Bayan ta ɗauki cikin sa, fantabazat bihi makanan qasiya, sai ta tafi da shi wani wuri wanda yake mai nisa. Lokacin da ta kama hanya ta tafi, fa aja ahal makhadu, sai naƙuda ya zo mata, naƙuda ya zo mata, naƙudan da ya zo mata ila jiz'in nakhla, zuwa wani kututturen dabino. Dabino ne kututtire, an riga an sare shi, babu dabinon, ya riga ya bushe ma. Ina fata an gane. Qalat ya laitani. Kun san mata idan suka zo za su haihu suna buƙatar su ga sun dafa wani abu, ko asibiti masu kan ba su wani abu su dafa saboda su ƙara samun ƙarfi, ko ba haka ba? Yawwa, to kaga da wannan ainihin naƙudan ya zo mata, sai kai ta zuwa ga wurin ainihin wani mene kututturen dabino. Ina fata an gane. Qalat, sai take cewa ya laitani mitu qabla haza, kai na da a ce na mutu ma kafin wannan yanayin. Kun san abin da ya kai ta ga haka?
Ana ganin ta abuda ko kullum tana masallaci tana ibada, ana ganin ta baiwan Allah, kuma a ce ga ta nan ta zo da ciki babu uba. Kun ga akwai tashin hankali, kaga zai taɓa addininta. Sannan na biyu, wasu da yawa za su zarge ta akan abin da bai cancanta su zarge ta ba, da ƙarshe su halaka. Yana daga cikin abin da ya kai Nana Maryam ta shiga wannan damuwa, take cewa qala, take cewa ya laitani mutu qabla hadha, kai cona da a ce na mutu tun kafin wannan yanayi ya zo ya same ni. Wa kuntu nasiyan, in zama ko kuntu nasiyan, in zama an manta da ni, mansiyan, wato mana ya zama an manta da ni tintini. Ina fatan an gane, nasiyan mansiya, zama gaba ɗaya an manta da ni, ba ma a labari na. Sai Allah ya ce fanada min tahtiha. Na.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Na'am.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Na'am.
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Maryam tana cikin wannan halin takaici daidai lokacin ta haifi ainihin Annabi Isa. Ina fatan an gane. To kamar yadda na gaya muku, malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce a daidai lokacin ne da ta ɗauki cikin sai da ta yi wata 9. Ina fatan an gane. Wasu kuma suka ce a'a, daidai wannan lokacin da ta rabu da jama'anta, ta ƙara gaba, ta samu shamaki tsakaninsu da su ba kowa, a lokacin ne Allah maɗaukin sarki ya turo mala'ika Jibrilu ya ce kun kawai fakana, sai ya kasance cikin ya taso har naƙuda ya zo mata duk at once a lokaci guda. Wallahu ala kulli shay'in qadir. To daidai lokacin nan bayan ta haifi Annabi Isa, tana cikin nadama, tana ya laita ni mutu qabla haza, kai cona da a ce na mutu ma kafin wannan, wa kuntu nasiyan mansiya, in zama gaba ɗaya an manta da ni, an daina ma ambatona. Tana cikin wannan yanayin, fanada hamin tahtiha, sai aka kiraye ta daga kasanta. A cikin wata kira aka ce fanada ha man tahtiha, sai wanda ke ƙarƙashinta wanda ta haifa sai ya kiraye ta, Annabi Isa kenan. Ina fatan an gane. Yake ce mata Allah ta hazani, kake bakin ciki, kada ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Allah madaukakin sarki ya sanya miki korama a ƙarƙashin ki. Jiya na fassara ta da shimfiɗa, ba daidai ba ne, kuskure ne, korama ne nake so in ce, baki na ya zama sabaqul lisan ake ce mai ko. Allah ya sanya miki wata korama a ƙarƙashin ki, wato mana ki yi amfani da ruwan nan ki sha, ki yi amfani da ruwan nan ki ma ɗanki wanka. Ina fata an gane, duk wani hidima da ake na haihuwa ki yi ma ɗanki da wannan ruwan. Sannan Allah maɗaukin sarki ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki girgiza wannan ainihin kututturan dabino, tusaqitu alayki rutaban janiya, dabino zai faɗo maki wanda yake rutaban ɗanye, janiyan kuma nunanne. Allah ya ce fakuli, ki ci, washrabi, ki ci daga wannan dabinon, washrabi, kuma ki sha daga wannan koraman da Allah ya bubbugan maki, wa qarri aina, ki kwantar da hankalinki, ki samu kwanciyar hankali. Kun san wannan yana nuna cewa duk lokacin da ta ware ta yi nisa da jama'anta, kuma an ɗauki lokaci mai yawa, ga yunwa, ga kuma naƙuda, ga haihuwa, kaga tana cikin yunwa, tana buƙatar ruwan da za ta sha. Sai sa sai Allah maɗaukin sarki mata wannan tagomashi. Allah maɗaukin sarki ya samu mata ƙorama a ƙarƙashin ta. Sannan wannan kututturan dabino nan take Allah maɗaukakin sarki ya sa ya yi ‘'ya'ya, kuma ‘'ya'yan suka nuna. Allah ya ce ta girgiza, tana girgiza sai wa'annan dabino nunanne. Ina fata an gane, ɗanyen dabino. Malamai masu ɗibbin nabawi za su cire maka fa'ida dangane da mai ciki, wanda take mai ciki ko da ta haihu ta yi amfani da ainihin ɗanyen dabino, akwai fa'ida sosai akan haka. Ina fatan an gane. To wannan dabinon aka ce ta ci, sannan ta sha, sannan kuma ta samu kwanciyar hankali. Annabi Isa ne duk ya mata wannan jawabin. Sai ainihin yake cewa fa imma tarayinna min albashari ahadan, idan kika kamo hanya gobe za ki dawo, kika haɗu da wani daga cikin mutane, Faƙuli, ki ce da shi, inni nazartu lirrahmani sawman, na yi alƙawari tsakanina da Allah mai rahama. Su a lokacin ana yin haka, mutum ya ce yayi alwashin cewa ba zai magana ba. To su suna yin haka, ce inni nazartu lirrahmani sawman, na yi nazar tsakanina da Allah mai rahama cewa sawman zan kame daga yin magana. Falan ukallima al-yawma insiya, ba zan yi magana da kowa ba, ba zan ƙara magana da duk wani ɗan adam ba. Ina fatan an gane. To shikenan, fa'atat bihi qaumaha tahmilu.
فأتت به قومها تحمله.
Na'am.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Allah ya ce fa'atat bihi qaumaha tahmilu, sai ta tafi da shi wurin mutanensa suna ɗauke da ɗanɗanta. Suna ganinta da wannan ɗa, kalu sai suka ce ya Maryam, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da wani babban al'amari. Ya ukta Harun.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Fa asharat ilayhi.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Suka ce fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu, ko ta zo da shi wurin mutanensa tana ɗauke da shi. Kwalu sai suka ce ya Maryam, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da wani al'amari mai girma. Ya ukta Harun, ya ke yan uwar Harun. Aka ce tana da ɗan uwa ne sunan shi Harun. Ma kana abuki mar'a sau'in, mutumin ba mahaifinki ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, kuma mahaifiyar shi ba karuwa bace. Malamai suka ce a daidai nan akwai wata fa'ida, akwai wasu nau'ukan laifuffuka wanda idan mutum yana yin shi to da wuya ne ba a samu a cikin tsatsansa ba. Daga ci akwai sata. In ka koma kissan Annabi Yusuf za ku ci ko? Ina fata an gane, in ya sirik faqad saraka akun lahu min qabl, in yayi sata to dan uwan shi ya taba yi misali, ya bi jini ne. Ina fata an gane. Sai wannan ɗabi'a ta bin maza, zina. Kaga sai aka ce ma kana abuki ra'a sau'in, babanki ba dan iska ba ne, babanki ba mai mun mata ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba karuwa bace. Ashe kaga wani ɗabi'a ce, wani mummunan laifi ne wanda in mutum yana aikata shi sai ya bi jininsa. Ai manzo Allah ma ya faɗi, ko da yake ba hadisi ba ne, aljaza'u ne min jinsil amal, yadda kai haka za a yi maka, ko kamata dini tudanu, ba hadisi ba ne, yadda kai haka za a yi maka. Kuma aljaza'u min jinsil amal, Allah yana mutane sakamako ne da irin abin da suka yi. Jaza'un wifaqa, Allah yana mutane sakamako ne da ya dace da su. Ka je ka yi zina da yar wani, to kai ma za a yi da taka. Domin wanda ka yi zina da ita ɗin nan, ko dai ta zama mene yar wani, ko ta zama uwan wani, ko ta zama yayan wani, ko ta zama kanwan wani. To yadda kai da wannan kai ma sai an yi da naka. Allah ya kyauta. Shi yasa munanan ɗabi'u ne mutane su nisance su, ba daidai ba ne. Ina fatan an gane. Kar ki kuskura ki ɓata ainihin gidanku, ki ɓata tarihin gidanku. Ina fatan an gane. Kada ka kuskura ka ɓata tarihin gidanka, gidan gidanku, kai namiji haka ke mamaci, saboda abu ne wanda yake shu'umi. Ina fatan an gane, abu ne wanda yake shu'umi. Saboda haka kowa ya kiyaye, musamman matasa. Za ga yanzu al'amura sun lalace. Ina fatan an gane. Dama za su mai ce idan ƙarshen duniya ta zo, ina fatan an gane, za a halastar da zina. Ina fatan an gane, za a halastar da zina. Haka Allah sa su muke cewa wani zamani zai zo mutane yastahilluna al-hira wal harir. Ina fatan an gane, za su zo suna halastar da mene? Zina, suna halastar da sanya tufafin alhariri, suna halastar da shan giya. Za ka gwamnati ta ba da dama a sha giya inda za ka biya kuɗin haraji, ko ba ka ba ne? A ba da dama, ta ba da dama a buɗe gidan karuwai inda za a biya ta haraji. Allah ya kyauta. To duk irin wa'annan yana daga ciki. Saboda haka yanzu wani zamani ne muke ciki wanda yake mai hatsari. In kai matashi ne, in kaga abokinka yana irin wannan bin mata din, to ka daina bin shi. Idan kika ga kawarki tana bin maza, to ki daina. In ba haka ba za ta shafa miki wannan mummunar ɗabi'a. Abubuwan sun lalace yanzu, zinace-zinace tsakanin matan aure. Ina fatan an gane. Ka je ka samu mutanen Hizba, ka ga irin waɗannan ababen da ake bankaɗo wanda yake munana. Allah ya kyauta. Allah ka tsare mana zuriyarmu, kuma Allah maɗaukin sarki muna roƙonka ka tsare mu don ƙuduranka da iradanka ya Allah. Allah ka tsare zuriyarmu da sauran musulmai baki ɗaya.
To kun ji yake cewa ya uktu Harun, ya ke yan uwar Harun, mutanen gari kenan. Ma kana abuki ra'a sau'i, babanki ba dan iska ba ne, babanki ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki kuma ba karuwa bace. Ta yaya zaki zo da wannan al'amari mai girma a ganki da ɗa, bakke baki aure ba, kuma ba ɗa ba uba? Fa asharat ilayhi, tunda ai ta ce ba za ta yi magana ba ko, inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Fa asharat ilayhi, sai ta yi nuni zuwa gare shi. Zai ba ku amsa. Qalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya za mu yi magana da yaro wanda ke cikin tsimman goyo yana dan jariri, ta yaya za mu yi magana da shi? Qala, sai ce inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Na'am.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Annabi Isa ya ci gaba da bayani. Suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya za mu magana da yaro wanda yake dan jariri yake cikin tsimman goyo? Ina fata an gane. Lokacin da ta yi musu ishara zuwa ga ainihin Annabi Isa, ga nan zai ba ku ansa. Qala inni Abdullah, kawai sai leko yake ce musu ni bawan Allah ne. Ko ba haka ba ne? Ni bawan Allah ne. Kaga yana tabbatar waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah ne, kaga haza raddan alaihim, ko wannan raddi ne gare su, cewa yana fitowa abin da dama an ce zai kira mutane zuwa ga wa yukallimun nasa fil mahdi, zai magana da mutane yana cikin tsimman goyo, shine ga yana zai kira mutane zuwa ga tauhidi. Sai ce inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Ataniyar kitaba, Allah madaukakin sarki ya bani littafi, waja'alani nabiyya, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya ni a matsayin me nake nan? Annabi. Waja'alani mubarakan, Allah kuma madaukakin sarki ya sanya ni mai albarka, aina ma kuntu, duk inda nake ina tare da albarkata. Wa ausani bis salati, Allah ya min wasiya da yin sallah, waz zakati, da bayar da zakka, ma dumtu hayya, matakar ina da rai. Wa barran bi walidati, ina fata an gane, wa barran bi walidati, sannan Allah madaukakin sarki ya umurce ni, ina fata an gane, in yi biyayya ga ainihin mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran, Allah madaukakin sarki bai sanya ni mai girman kai ba, shaqiyan, wanda yake mai saban Allah. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa wassalamu alayya, Annabi Isa yake cewa aminci in Allah ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da na mutu, wa yawma ub'athu hayya, da ranar da za a tashe ni ina rayayye. Sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. Na'am.
ذلك عيسى ابن مريم.
Na'am.
قول الحق الذي فيه يمترون.
Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Annabi Isa dan Maryam, qaulal haq, magana ta gaskiya daga Allah, ga idan ta fito ta Allah ya mana bayani. Alladhi fihi yamtarun, shine abin da wa'annan suke ainihin shakka akai. Ina fata an gane su waye kenan, Bani Isra'ila, domin suna sukan Nana Maryam, suna cewa wannan dan da ta zo da shi wai na zina ne, wal iyazu billah. To shine Allah yake cewa zalika Isa ibn Maryam, wannan shine ainihin Annabi Isa dan Maryam. Qaulal haq, wannan maganan ita ce zancen gaskiya. Ina fata an gane, wanda ainihin kafirai daga cikin Bani Isra'ila suka kasance suna shakka akai. Sai Allah ya ce ma kana Allahu an yattakiza an yatta ma kana Allahu ma kana lillahi.
ما كان لله أن يتخذ من ولد.
Na'am. Na'am.
سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Wa inna Allah rabbi.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Bayan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa wannan ita ce kissa ingantacciya ta gaskiya dangane da ainihin Annabi Isa ɗan Maryam, wanda Bani Isra'ila suka kasance suna shakka a kai, sai Allah ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Wato mana Allah maɗaukakin sarki ba zai yiwu a ce Allah maɗaukakin sarki ya riƙe ɗa ba. Subhana, sarki ya tabbata ga Allah. Idza qada amran, idan Allah ya nufin ya hukunta ainihin al'amari, fa inna ma yaqulu lahu, kadai Allah yake ce yakan ce ma wannan al'amarin ne kun zamo, fa yakunu, sai ya kasance. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku. Hadha siratun mustaqim, wannan shine hanya daidaitacciya. Jama'a kun fahimta, ita ce hanyar da Allah ya aiko annabawa da shi, cewa Allah maɗaukakin sarki shine kadai abin bauta. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Wannan shine ainihin yadda kissar ya zo a cikin ainihin mene, a cikin suratu Maryam, wanda insha Allah mun karkara bayanai gaba ɗaya dangane da wannan kissan. Yanzu kun ga kasantuwan karanta wannan da muka yi da wancan, sai ainihin kissa ta fito daidai, ko ba haka ba? Insha Allah gobe idan muka zo sai mu ci gaba da, muka zo kai karatu na gaba insha Allah sai mu ci gaba da falala da daraja da Allah maɗaukin sarki da mu'ujizoji da yawa ainihin Annabi Isa. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Daga cikin baiwa da mu'ujizoji da Allah ya wa ainihin Annabi Isa dan Maryam, Allah maɗaukin sarki zai karantar da shi littafi, ko ba haka ba ne, rubutu da kuma hikima da attaura da kuma mene, injila da sauransu insha Allah. Wannan shine abin da muka karanta daga yau insha Allah. Abin da muka yi daidai, Allah maɗaukin sarki ka ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure kuna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Allah gafarta ma iyayenmu da malamanmu, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah maɗaukakin sarki, duk mai wata buƙata a nan Allah maɗaukakin sarki ka biya mai bukatun sa na alkhairi. Ya Allah, duk mai wata damuwa Allah ka yaye mashi. Ya Allah maɗaukakin sarki ka biya ma kowa bukatun sa na alkhairi. Ya Allah, duk mai wata sana'a daga cikin mu Allah ka buɗa ma kowa ka sa mashi albarka. Allah ka buɗa ma kowa ka sa mashi albarka. Ya Allah maɗaukakin sarki, wannan wata da muke ci na Ramadana Allah ka sanya mu cikin yantattu. Ya Allah ka sanya mu cikin yantattun bayi. Ya Allah, ibadodin da muke aikatawa Allah ka karɓa daga gare mu. Ya Allah, inda muka yi kurakure Allah ka yafe mana. Ya Allah, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya suke kwance a ƙarƙashin ƙasa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya masu rahama, Allah ya gafarta masu. Allah maɗaukakin sarki ya sa aljanna makoma. In ta mu ta zo Allah maɗaukakin sarki ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah maɗaukakin sarki ka shirya mana zuri'a, Allah ka sa musu albarka. Allah ka albarkaci rayuwarmu, Allah ka albarkaci rayuwar matayenmu da 'ya'yanmu da sauran musulmai baki ɗaya. Ya Allah maɗaukakin sarki, wannan addini da muke, Allah maɗaukakin sarki ka tabbatar da digadiganmu ya Allah. Allahumma muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Allahumma musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik ya rabbal alamin. Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.